Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa fa, rikici ya ɓarke a cikin ƙungiyar Izala. Rikici ya ɓarke tsakanin ƙungiyar Izala 1, wato Izala ta Jos kenan, wacce Sheikh Yahaya Jingir yake jagoranta, da kuma ƙungiyar Izala 2, wato Izala ta Kaduna kenan, wanda Sheikh Bala Lau yake jagoranta, akan shirin haɗewar da ake shirin yi a tsakaninsu. Idan ba a manta ba, a kwanan nan magana ta taso na cewa ana ƙoƙarin yaya za a yi a haɗe a zama Izala ta haɗe ta tashi daga Izala 1, Izala 2, ta koma Izala dunƙulalliya gaba ɗaya. Inda a wannan lokaci za mu kawo muku yacca wasu daga cikin 'yan Izalan suke ƙoƙarin yamutsa hazo akan wannan haɗewa, inda ɗaya za ku ji ɗaya daga cikin ɗan ƙungiyar Izala 2 ya fito yake nuna cewa ai Sheikh Yahaya Jingir ne zai ba da matsala wajen haɗewar da za a yi, inda shi kuma ɗaya daga cikin wani ɗan ƙungiyar Izala 2 ya fito ya mayar da martani ya ce eh, su fa ba za ma su yadda fa su haɗe kai da waɗanda suke raina iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, suke cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wani waje za su tafi ba aljanna ba. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca wannan turka-turka ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wato na ga mutane suna ta kai ruwa rana akan maganar da na yi, kan maganar da Sheikh Sani Yahaya ya yi akan ɓangaren haɗuwa, cewa kowa ya zauna inda yake. Abin da yasa na ce ni na goyi bayan shi, ni na san Sheikh Sani Yahaya dama baya son haɗuwan ƙungiyar Izala. Hasali idan aka ƙara komawa aka ce an haɗu, sai dai in sharaɗi ɗaya, Bala Lau ya koma ya dinga bin shi bitai zaizai kamar yadda Malam Yusuf Sambo yake bin shi. Amma idan Bala Lau ya ce ba zai bi shi ba kamar yadda Malam Yusuf Sambo yake bin shi, ya kaskantar da kanshi, to wallahi tallahi ba wata rana da za a yi wannan haɗuwa da sunan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. To sanin haka, ni kuma a matsayin ɗan Izala wanda nake girmama shugabancin Sheikh Abdullahi Bala Lau, ni ban goyi bayan a abin da zai taɓa mutuncin Sheikh Abdullahi Bala Lau ba.
Don girman Allah, don girman Allah, ‘yan uwana ‘yan Izala, wannan mutumin mu daina kula shi, ba mu da lokacin shi, mu mayar da hankalinmu yi wa addinin Allah hidima kawai, mu ci gaba da yaɗa alkhairi, kada mu biye mushi. Yanzu kun ji abin da yake faɗa, wai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir baya son haɗuwar Izala. Ku duba sharri. Malam baya son haɗuwar ƙungiyar Izala, ya kira su Sheikh Abdullahi Bala Lau da su Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da dukkan sauransu a ƙarƙashin wa'atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, suka amsa wannan kiran, aka zo ƙungiyar nan ta dunƙule wuri guda ana tafiya tare. Wasu suka silale suka fita, suka yi ta sharrace-sharrace iri-iri, suna zage-zage, suka tafi, ba koransu aka yi ba. Mun san wannan, suka warware mubaya'ar da suka yi. Saboda haka wannan sharri ne ya bayyana a fili. Sannan magana ta biyu, kun ga jahilcin shi ya bayyana. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'ur rasula, ku yi wa ma'aikin Allah biyayya, wa ulil amri minkum, kuma ku yi wa jagororinku biyayya. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir shine jagora a wannan ƙungiya ta Izala, saboda Malam Yusuf Sambo Rigacikun hafizahullahu yana yi wa malam biyayya. Kun ji yanda yake kiran ɗa'a a matsayin bi ta zaizai, wai kuma wai ƙasƙantar da kanshi Malam Yusuf Sambo ya yi, wa iyazu billahi, saboda ya yi aiki da Alƙur'ani. Yanzu irin wa'annan 'ya'yan marasa ɗa'a, 'ya'yan marasa biyayya, su ne kuke so Su dawo cikinmu. Ya ku 'yan Izala, har kuke cece ku ce? Ku duba irin tarbiyyar wa'yancan mutanen fa, ku duba irin tarbiyyarsu, za su shigo cikinmu su gurɓata mana al'umma. Allah ya saka muna yi wa Allah biyayya, muna yi wa manzon Allah biyayya, muna yi wa malamanmu biyayya akan abin da bai saba wa shari'a ba, amma suna kiran wannan da sunan bita zaizai. Babu shakka irin wa'yannan ba su cancanta su shigo cikinmu ba. Abu na uku, ya ce wai shi yana kare mutuncin Sheikh Abdullahi Bala Lau. Ya yi kyau, amma ya kamata ka sani a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau ne fa ake cin mutunci da cin zarafin iyayen ma'aikin Allah Sayyidul Anam sallallahu alaihi wasallam, ake kiransu kafirai 'yan wuta, wanda Annabi yana cewa unqadu min aslabi tahirina ila arhami tahirati. Annabi ya ce ni an cirato ni ne daga tsatso mai tsarki zuwa mahaifa mai tsarki. Saboda haka iyayen Annabi masu tsarki ne. Su kuwa mushrikai ai najasa ne, domin Allah cewa yi innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne. Saboda haka iyayen Annabi masu tsarki ne kamar yadda Annabin ya faɗa. A cikin ku ne ake samun waɗanda suke cin mutuncin iyayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da hankalinku ya tashi ba, amma kai ne don rashin kunya ka fito kake wannan maganar. Saboda haka 'yan uwana 'yan Izala, mu san abin da muke yi, ba za mu yi haɗaka ba. Duk wanda zai shigo cikinmu, a cikin wayannan mutanen ne fa suke sukan Imamu Malik, suke sukan mazhabar Malikiya, mazhaba ta sunna. Yanzu ku saboda rashin mutunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yaban Imamu Malik da iliminsa, yana yushakun nasu an yadribu akbadal ibli yatlubuna al-ilma wa la yajiduna ahadan a'lamu min alimil Madina. Wani ya zo yana sukan Imamu Malik, sannan ku ce mu yi haɗaka. Duk wanda zai dawo cikin mu sai ya tuba, illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara ɗabi'unsu, wa bayyanu, kuma suka fito suka yi bayani, su fito su bayyana mana cewa sun tuba daga zagin iyayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tuba daga zagin Imamu Malik, sai sun yi wannan bayanin. Allah ya ɗaura mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, halin da ake ciki kenan a game da maganar haɗewa da ake shirin yi tsakanin ƙungiyar Izala 1, Izala ta Jos kenan, da ƙungiyar Izala 2, Izala ta Kaduna kenan, inda Sheikh Yahaya Jingir shine shugaban ƙungiyar Izala 1 ta Jos, shi kuma Sheikh Abdullahi Bala Lau yake shugabantar ƙungiyar Izala 2 ta Kaduna kenan. Yanzu ana cikin wannan yanayi inda gaba ɗayan wasu daga cikin an jiyacca, wasu daga cikin 'yan Izala suke fito suna maida wa junansu raddi a game da maganar haɗewar nan da za a yi. To Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.